Makon da ya gabata, in kuna biye da mu, mun tsaya ne a daidai inda Aliyu ya fito daga cikin mota yayin da ya hugging ɗin Nihal suka shiga cikin gida. Yanzu kuma za mu ci gaba. Falo suka shiga, ya zauna akan kujera ya kama hannunta, ita ma Nihal ta zauna kusa da shi. Tattara hankalin shi yayi gaba ɗaya ya mayar a wajen Super Master. Cikin tsananin murnar ganinta ya ce, "I really miss you, my lovely sister." Dariyar jin daɗi ta yi ta ce, "Ai ni ban ma san how much na yi missing ɗinka ba, yayi Aliyu."
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Littafai. Har yanzu dai muna cikin littafin nan ne mai suna Wuya Ba Ta Kisa, wanda Shalele ta rubuta. A makon da ya gabata, in kuna biye da mu, mun tsaya ne a daidai inda Aliyu ya fito daga cikin mota yayin da ya hugging ɗin Nihal suka shiga cikin gida. Yanzu kuma za mu ci gaba. Falo suka shiga, ya zauna akan kujera ya kama hannunta, ita ma Nihal ta zauna kusa da shi. Tattara hankalin shi yayi gaba ɗaya ya mayar a wajen Super Master. Cikin tsananin murnar ganinta ya ce, "I really miss you, my lovely sister." Dariyar jin daɗi ta yi ta ce, "Ai ni ban ma san how much na yi missing ɗinka ba, yayi Aliyu." Ɗan maraicewa ta yi ta ce, "Amma za ka daɗe kafin ka koma ko?" Mom ce ta katse su da cewa, "Ke dalla tashi ki bashi waje ya je ya ci abinci. Kin zo sai zuba kike yi kamar wata kanya don iskanci har da ma zama kan kujera. Kai kuma dan sakarci sai biye mata kake yi." Kallon Nihal ta yi ta ce, "Tashi ki je ki ɗora mana abinci." Jikin Nihal yana ɓari yana komai ta tashi ta miƙe daga falon. Cikin ɓacin rai Aliyu ya ce, "Wai har yanzu Nihal ce take abinci a cikin gidan nan? Yanzu dama mun har yanzu baki canza ra'ayinki akan Nihal ba? It's like abun ma ƙaruwa yake. Wai me mamanta ta yi miki ne haka da kike musguna mata? A ganina ko da a ce da gaske Anti Rabi'a ta cutar da ke, ai ba Nihal ce ta yi miki ba. Bai kamata ki rinka hukunta ta akan laifin da ba ita ta aikata ba. Ballantana a iya tunanina Anti Rabi'a mutuniyar kirki ce, kuma ke ma kin san da haka. Kina takewa ne kawai saboda ruɗin duniya da kuma son zuciya. Ya kamata ki rinka tunawa cewa anytime za ki iya mutuwa, kuma idan ba kya raye, ke ma 'ya'yanki hannun wasu za su koma. Ba kya tunanin za a iya yi musu 'ya'yanki abin da ya fi wanda kika yi wa Nihal?" Wata mahaukaciyar tsawa ta yi mishi, jikinta har rawa yake saboda ba abin da ta tsana kamar ka ce mata za ta mutu. "Aliyu, ni kake faɗawa haka? Akan wannan tsinanniyar yarinyar? Da na yi zaton yarinta ce take ɗibar ka, ashe hali ne a cikin rai. Son da nake nuna maka ne yasa kake min rashin kunya ko?" "Ba rashin kunya nake yi miki ba mom, so nake ki gane gaskiya. So nake na fitar da ke daga halaka mom, saboda akwai haƙƙinta a kanki. Idan kika mutu Nihal bata yafe miki ba, wallahi zaki haɗu da fushin Ubangiji, mu kuma ba za mu so hakan ba. Idan kika duba gidan nan mu huɗu ne 'ya'yanki, me Nihal za ta rage ki ita kaɗai? Me yasa ta tsokale miki ido bayan abincin da kike bata baya isanta? Kamar yadda muke gadara nan gidan mahaifinmu ne, ita ma fa gidan ubanta ne, kuma na tabbatar Nihal bata isa ta hana ki samun abin da Allah ya rubuta za ki samu ba. Kuma Nihal bata isa ta hana ki abin da kika ga dama ba." Ɗauke shi da mari mom ta yi. A hankali Aliyu ya ɗago ya kalle ta, sannan ya miƙe ya nufi part ɗin shi. Yana shiga ya yi wanka ya yi sallah, zama ya yi akan sallaya yana ta addu'a akan Allah ya shirya mahaifiyar shi akan munanan ɗabi'unta. Ya daɗe yana addu'ar sannan ya naɗe sallayan. Mom ce ta shigo ɗakin sai ya ɗauke kai kamar bai ganta ba. Zuwa ta yi ta riƙe hannun shi, "Aliyu, don Allah ka yi haƙuri. Ba a son raina na mare ka ba. Ka sani cewa duk cikin 'ya'yana ba wanda nake so kamar kai. Amma me yasa kake son faɗa min maganan da ranka ya ga dama?
Jiya ko baccin kirki ban yi ba saboda ina farin cikin dawowarka, amma gashi daga dawowarka har ka fara ɓata min rai. Ko ma me na yi maka, ai bai kamata ka dinga faɗa min duk abin da kai niyya ba a matsayina na mahaifiyarka wacce ta ɗauki cikinka wata 9 ta haife ka. Ta ƙarasa maganar tana kuka. Durƙusawa ya yi a gabanta ya ce, "Ki haƙuri, insha Allahu daga yau ba zan ƙara ɓata miki rai ba." Ɗago shi ta yi ta rungume, sannan ta kama hannun shi suka tashi suka nufi dining table ɗin cin abinci. Bai ci abincin kirki ba saboda ran shi a ɓace yake. Bayan ya gama suka fara hira, yana ta ba su labarin yadda ƙasan Thailand take da kuma irin abincin da suke ci. Ita kuwa Nihal tana can kicin tana fama da girki. Sai da aka yi sallar isha'i suka ci abinci, sannan ya fiddowa da kowa tsarabar shi ya bashi. Wayoyi masu tsada ya siyo wa su Fauziya da Fa'iza da kuma Nihal, sannan da kayayyaki masu kyau. Mom kuwa haɗaɗɗun lesi guda biyar ya siyo mata da turaruka. Sun yi murna sosai suka yi mishi godiya. Ɗauko wayar Nihal yayi ya ce, "Mom, wannan wayar Nihal na siyo mawa, kin amince na bata?" Taɓa baki ta yi ta ce, "Ka bata mana." Smiling yayi ya ce, "To." A kwance ya same ta, ta yi rub da ciki tana kukan da duk dare sai ta yi shi take iya bacci. Gefenta kuma Haisam ne da yake dama a tare suke kwana. Bakin katifa Aliyu ya je ya zauna, ya ɗago ta ya zaunar da ita a kusa da shi. Sannan ya sa hannu ya goge mata hawaye, murya can ƙasa ya ce, "Wannan dalilin ne ya sa na nemi aiki a ƙasan Thailand na ƙi dawowa Najeriya. Wannan dalilin ne ya sa ko sha'awan dawowa ba na yi, saboda mom ba za ta taɓa canza halinta ba. Ni kuma ba zan iya jure ganin ki a wannan yanayin ba. Ki yi haƙuri Nihal, kin ji? Duk abin da yake faruwa da sanin Allah. Kullum addu'ata shine Allah ya kawo ranar da mom za ta gane gaskiya. Wata 3 na yi niyyar yi, amma yanzu na fasa, one month kawai zan yi na tafi. Kuma maganar admission ɗinki, last week Shamsuddin ya kira ni yake faɗa mun on 4 this month za ku yi screening. Lokacin bai san zan dawo ba. Kin ga jibi kenan ko?" Ta ce, "Eh." "Sai ki haɗa kan credential ɗinki, jibin sai mu je na kai ki." Ta ce, "To yaya. Kuma insha Allahu zan yi ƙoƙari a cikin 'yan matana na zaɓi guda ɗaya na yi aure, sai na ɗauke ki na komar da ke gidana kafin Allah ya kawo miki mijinki ki aure. Zan buɗe miki account na rinƙa turo miki kuɗi." Sannan ya miƙo mata wayar da ya siyo mata ya ce, "Ga phone ɗinki." Rungume shi ta yi cikin farin ciki ta ce, "Thank you very much, sweet brother." Dariya yayi ya ce, "You are my sweet sister." Sannan ya sake ta ya ce, "Na san bacci kike ji, don haka ki kwanta ki bacci. Good night." Washe gari da yamma, duka mutanen gidan suna zaune a falo suna hira. Super Master ta shigo falon, durƙusawa ta yi ta ce, "Mom, me za a dafa da daddare?" Sai da ta ɗan yi tunani sannan ta ce, "Tuwo nake so." Dariya Aliyu yayi ya ce, "Tuwo kuwa Mom? Na ga bamu daɗe da cin abinci ba, kuma ki ɗora tuwo yanzu? Shi yasa kike yin ƙiba, kuma wallahi idan Abba ya ga kin ƙara ƙiba da yawa, ‘yarsa walwala zai ƙaru." Dariya suka sa dukkansu banda Nihal da take rakuɓe. Katse dariyar Aliyu ya yi da cewa, "Ni da za a ji shawara ta ma yau da kar a yi wani abinci, kawai zan je Unique Suya Sports na siyo mana gasassun kaji, kowa ya ci ya kora da drinks." Washe baki mom ta yi ta ce, "To shi kenan my son." Sannan ta kalli Nihal ta ce, "Tashi ki je abinki kawai." Ta miƙe za ta fita kenan. Aliyu ya ce, "Ki shirya, za mu fita outing da su Fauziya." Ta ce, "To." Wata haɗaɗɗiyar gown ɗinta ta saka orange color, ta yi simple makeup, amma ba ƙaramin kyau ta yi ba. Su masu Fauziya zama suka yi suka tsantsara kwalliya saboda ko za su yi new chat a outing ɗin. Haisam ma ba ƙaramin kyau ya yi ba. Tunda Nihal ta fito mom take binta da harara saboda ba ƙaramin baƙin cikin kyan da Allah ya bata take yi ba. Shi ma Aliyu cikin shirinsa ya fito ya yi kyau. Kallo ɗaya za ka yi mushi shi da Nihal da Haisam ka gane 'yan uwan juna ne saboda suna kama da Abba sosai. Su kuma twins ba inda suka baro mom, don ma Allah ya taimake su ba su da mugun ƙiba. Masu saurare, a nan za mu dakata. Sai Allah mai kowa mai komai ya ƙara sada mu da ku a wani makon. A madadin Ashirin Lawan na goma ruwan ɓaure da ke sanya ido a cikin shirin, sai kuma editanmu Nura Muhammad da ke ta mana shirin a cikin faifai. Aisha Mustapha ke cewa mu kasance lafiya.